Ina alfahari da Musulunci, da cewa ni musulma ce. Gaba da baya bana da wani gatan da ya fiye min Alƙur'ani. Ba don shi ba ni ma ina cikin duhu da daudewar rayuwa. Duk wata ƙawa ta duniya, babu wata ƙawa da za ta yi min ƙawa face Alƙur'ani da zan rinƙa tuna shi ya min jagora na komai a rayuwata, Alƙur'ani. Sannan kuma a ce abin da ya min gata, ya min sutura, ya suturta ni, ya nuna min ni abu ce mai daraja, ina da 'yanci, sai mai haka. Haba, haba, sannan mutum ya ce zai ga daidai. To wallahi da wanda ya abin nan da wasa, da wanda yi shi gaskiya ziraran, na rantsi da girman Allah sai ya girbi mummunan sakamako a gun wanda ya yi shi. Yanzu mu danganta ma, kar mu je ga nan social media nan, TikTok ɗin nan da muke yi, muna ganin muna nishaɗi, akwai laifin shi. Kowa akwai irin laifin da yake ma Allah. Na ɗaya, babu inda aka ce a ga fuskar mace ko a ji muryanta. Da masu fitowa su yi wa'azi da waɗanda suke fitowa su yi baɗala, sai dai bambancin zunubi. Wacce ta yi baɗala ta san ita ma babban abu ta shuka, tun da duk ran da take kabarinta aka ciro aka kalli wannan baɗala, sai an ɗago ta, kowa ce ce ita wacce. So karki ce wai dan kin yi abin kirki an ɗago an kalle ki, ki rinka murna wai kin yi abu mai kyau. Ba abu mai kyau kika yi ba. Dukanmu kowa ba akan daidai yake ba. Da wanda zai zo yi wa'azi a social media iyayi dan likes ne da followers, in babu ba zai yi ba. Da wanda yake baɗala dan likes da followers ne, in babu ba zai yi ba. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce kawai. Ko me muka yi, ranar da muke ƙasa aka ɗago aka kalle mu, sai an ɗago mu. Ko malami da ya wa'azi ya faɗa Allah ya faɗa Annabi, sai an ɗago shi a ce kalla. Bare ke da kika aikata abun maza da masu nuna muraran surar jikinsu, ana magana suna ba su san Allah ba. Abin kuma ya tsayi.
Assalamu alaikum jama'a, ina ma kowa fatan alkhairi. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah don rahamarka, Allah don tsarkin mulkinka, ya Allah don darajar Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka haɗa mu da shugabanni na gari. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Allah, ka zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Ya Allah, ba ma son zaɓinka muke so, ya Allah. Allah, ka zaɓar mana wanda zai fi zama alkhairi a gare mu, ya Hayyu ya Qayyumu. Ya Allah, ka zaɓa mana mutanen arziki, mutanen kirki. Duk wanda ya zo yake son mulki, yake son mulki, ya ƙuƙe yana so ya yi mulki, wallahi bai kamata a bashi mulki ba. Wanda yake gudun mulki, wanda ya cancanta yake gudun mulki, shi ya kamata a ba mu mulkin ƙasa. Wanda yake gudu baya so, wanda ya cancanta a ɗauka a bashi, shi ya kamata a ba mawa. Amma duk wa'inda suke son mulkin nan, suke so, suke so, wasu ma tun kan a haife mu suke son mulkin nan, suke so, suka nace, suka nace. Kai, ya Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Ubangiji Allah, ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah, ka shige mana gaba. Allah, ka shiga lamarinmu. Ya Allah, Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah, ba ma son zaɓinmu. Allah, ka sa mana hannu. Allah, ka dafa mana. Allah, ka dafa mana. Allah, ka dafa mana. Allah, ka cece mu. Allah, ka ceci ƙasanmu. Ya Allah, ka sa mana hannu cikin lamarinmu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Alfarman Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka zaɓa mana. Allah, zaɓinka muke so, ba zaɓinmu ba. Allah, ka shige mana gaba. Allah, ka shige mana gaba. Wa assalam. Na baku lafiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa, za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake, kar ki sake a baki labari. Hiran nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
A biyo mu a sha kallo.
Domin gode.
Lafiya.
Ko jiya ki ta sha ba ta yi mun haka ba. Ta sha tsaki.
Dan ɓuya da kayan ki.
Sai an ce action na biyu.
Kina fata ka kina hango shi, kina fata ka ki fito kawai.
Roll, action.
Ko giyar wake ta sha ba za ta min abin da kike faɗa za ta yi ba. Saboda na riga na san halin wace ce matata, kuma na san wace matata. Don haka munafuncin ki bai samu gurin zama ba, sai ki canza hali.
Au, har da kai ma?
Ah, ya ne, ni dai ne. Banda na biyu ko me?
Barkanmu da sallah, malamai an yi sallah lafiya, malamai an sauko lafiya, malamai Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, malamai. Wato ina cikin farin ciki, ina jin daɗi saboda sallah ta zo, Allah ya wadata ni da lafiya da ƙoshin lafiya. Ina son ba mu shara ko baka ci mai kyau ba ko baka ci nama ba, in dai kana da lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, to lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ba mu ba cin bashi, bare bayan sallah ya zo ka zo kana biya kana zare idanu. Kun san ka ci bashi, mai bashi bana bayan sallah nan da nan ta zo ya buga ma ƙofa ka ce to ka bar. To dai ina wanda suka yanka raguna da raƙuma da shanu da tumakai da kaji, to maza ka kawo min kai da kafa in babbake ni ma in dan samun dan ci. Na gode, ni ce taku Fatina yau Fulanin asali ne. Allah ya nuna mana baɗin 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 lafiya. Kun san haka ake cewa al'adar mu ce ta baɗin baɗin baɗin.